الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin albarka da alkhairi na wannan wuni na Asabar, daren Lahadi, 22 ko da 3 da wata na Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 3 da watan 2, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadis da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau da yardar Allah za mu tashi darasi na 38 cikin ikon Allah subhanahu wataala. Muna nan a cikin Kitabul Hajj, bayani akan abin da ya shafi aikin haji. Muna a babi na 12 wanda akan sa za mu tashi da yardar Allah subhanahu wataala. Babi na 12 za mu tashi akai, wanda babi ne na babul ghusl al-muhrim, babi wanda zai zo yi bayani akan wanka da sha'ani na wanka da wanda ke cikin ihrami, wanda ya kulla niyyar aikin haji ko kuma umara. Malaka al-hadith al-khamis wa 30 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 235. Ana Abdullah bin Hunayn, an samu daga Abdullah dan Hunayn, anna Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, wal Miswara bin Makhramata ikhtalafa bil abwa'i. Da Miswar dan Makhrama sun samu sabanin fa'inta a wani wuri da ake cewa al-Abwa. Abwa wani gari da yake tsakanin Makka da Madina, wanda yana a saman hanyar Madina idan ka taso daga Makka. To Abdullahi dan Abbas, Miswar sun yi saɓani na fa'inta, wanda yana nuna cewa ashe sahabbai karan kansu ana iya samun kowanne da fa'intarsa. Kuma daga lokacin da ka tara mutum fiya ɗaya zaka karantar da shi, to za a samu mutane kowanne da irin yadda zai fahimci abin da kake kai masa na sako, don kowa da irin yadda Allah ya masa baiwa da ƙwaƙwalwa da kuma ni'ima ta hankali. Faqala Ibnu Abbas, ga saɓani da suka samu, Abdullahi dan Abbas sai ya ce: yaghsilul muhrim ra'sahu, idan mutum yana cikin ihrami to zai wanke kansa. Idan mutum ya ɗauki niyyar aikin hajji, to ba shakka zai wanke gashin kansa. Wa qala al-Miswar, shi kuma Miswar ya ce: la yaghsil al-muhrim ra'sahu, idan mutum ya ɗauki niyyar aikin hajji ba sai ya wanke kansa ba, ko da zai yafa ruwa to ba zai wanke kai ba.
Kaga iya abunda suka samu saɓani da shi kasancewar su sahabbai. Faqala, sai yake cewa wa kenan? Abdullahi dan Hunaini shine yake wannan maganar. Sai ya ce fa arsalani Ibnu Abbas ila Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Sai Abdullahi dan Abbas ya aika ni wajen Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yarda, shi ma sahabi ne nawa? Na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da mun kaida ta khilafi, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan an samu saɓani, to sai a kuma littafin Allah subhanahu wataala. To Alqur'ani mai girma bai yi bayanin aikin hajji ba da A a Z, duk abin da za a gabatar bai bayani ba. Allah yana baiwa manzon Allah dama ta yi isar da wani abu shi ma, duk da abin da zai faɗa wanda ba alqur'ani ba, wahayi ne daga Allah subhanahu wataala, sai dai la ba abota wa Allah da wannan abun a ce zaka karanta a sallah ba za a yi ba, amma karanta hadisan manzon Allah zaka samu lada. Ina fatar mun fahimta. Ƙoƙarin fahimtar hadisan manzon Allah za a baka lada. To bisa wannan ka'ida ta su magabata, idan aka samu saɓani ba zage-zage ba suke yi, ba suna cima juna mutunci ba ne, ba ana aibanta juna ba ne, a'a, to sai su dibi waye fi su karatu, kuma sai a je wajensa domin a walwale wannan mas'alar. Kuma haka ya kamata mu ma mu rayu, domin haka sahabbai suka rayu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka yi saɓani akan abin da kowa yayi nasa ijtihadi, to sai a daga qadiyar gun manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Misali, wata rana Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya ji wani yana karanta Alqur'ani, sai Umar dan Khattab ya ci muci da mu shi. Wata ruwaya yake karanta wanda bai san da ita ba, sai yake ganin kamar yana banna, yana sauya wasu ababe cikin Alqur'ani mai girma, da haka banna yake yi. Sai ya ce masa, a'a, ni manzon Allah ya karantar da ni. Sai ce, a'a, ba haka annabi ya koya min ba. Sai aka yi saɓani. Kadibi duk matsayin Umar dan Khattab, sai ya ce to mu je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa gun shugaban halitta, sai ce ba haka za a yi ba, karanta. Ya karanta, sai ce haka Allah ya saukar da shi. Kai ma karanta. Ya ce haka Allah ya saukar da shi. Ce Allah ya saukar da Qur'ani akan harufa guda bakwai. Akwai ruwayat, wala Allah abin da zan karanta yau ba shi ba zan karanta gobe, lokacin za a yi wannan karatun babu ka. Kuma haka ya kamata mu fahimci junan mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi. Dan na faɗi abu ko dan ka faɗi abu, kar ya zamanto silar ta da jiyojin wuya na zamanto ina son na kare kaina. Na faɗa, ba wani ɗa da mace ta tsugunna ta haifa face a duniya ne na kuskure banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda Allah ya kare game da abin da ya shafi wato ma'asumi ne, baya kuskure. Amma duk wani malami a duniya, in rawaninsa ya tabo sama ta ɗaya, wallahi zai yi kuskure cikin abin da yake karantarwa. Wani lokacin ma bakin ma sai a ja shi ba daidai ba, kuma sai a zo a fassara da yadda ake nihin ba haka ba. Ina fatar mun fahimta. Allah ya yahi mana. Haka sai tura sa wajen Abu Ayyub al-Ansari, tunda sun samu saɓani, to bari na tura. Sai tura Abdullahi dan Hunayn, ya ce da shi je wajen Abu Ayyub al-Ansari. Yace fa wajadtuhu. Me dalilin tura sa? Dan ya tambaye sa ya manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Yace fa wajadtuhu yaghtasilu bainal qarnayn, sai na tarar da Abu Ayyub al-Ansari yana wanka tsakanin gimshikai guda biyu, wa huwa yastatiru bi thawbin, ya lulluɓe, ya sanya kariya da tufafi, ya sanya wasu kaya ya kare kansa, saboda a lokacin babu makewayin ne, babu dishkin ne. Ina fatar mun fahimta. Ba kamar yanzu wace ta ni'ima da Allah ya muna. Wallahi Allah ya muna ni'imomi masu dimbin yawa, ya rage gare mu gode wa Allah subhanahu wataala. Sahabbai ba su samu wannan damar ba, Allah bai ba su wannan damar ba. Iya abin da su za su idan zaka bai buƙata shine mutun ya tai bakin daji. Domin fa yanzu kawai mutum ba ma san kana yi ba, sai dai kawai sai dai ana kwasar shaddar gidanka kawai, haka ne haka cika ta. Allah ya datar da mu. Da aka ce sai na zo na tar da shi yagtasilu, yana wanka, bainal qarnaini, tsakanin gimshikai guda biyu, wa huwa yastatiru bi thawbin, ya sanya tufafi ya zai masa kariya ya saboda wajibi ne mutun ya kare al'aurarsa. Haramun ne ka bar al'aurarka wani ya gani. Duk da namiji daga cibiyarsa zawwa guwayarsa haramun ne wani wanda ba mata sai gani ba, haramun ne. Duk wani baligi a duniya.
Namiji musulmi haramun ne ya bayyana daga cibiyarsa zuwa guwayensa. Ina fatan mun fahimta. Mun fahimta? Allah ya dace da mu. Daka ya ce fa sallamtu alaihi, sai ne masa sallama. Fa qala, sai ce man hadha, waye wannan, waye yake magana? Fa qultu, nace ana Abdullah bin Hunain, ya ce ni ne Abdullah dan Hunain, dalibin Abdullah dan Abbas ne. Arsalani ilayka ibn Abbas, ya ce Abdullah dan Abbas ne ya aiko ni zuwa gare ka. Abdullah dan Abbas ne ya aiko ni zuwa gare ka. Yas'aluka kayfa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghsilu ra'sahu wa huwa muhrim. Yana tambaya shi wa kenan? Shi Abdullahi dan Abbas yana tambayar ka waya annabin Allah yake wanke kansa a lokacin da ya ɗauki niyyar aikin hajji, yana sa wa kansa ruwa ko baya sanya? Ga tambayar nan. Kaga yanzu bai ce gardama gardama ba ce ake yi. Mu yanzu wani abun ban haushi da ake wa ɗaliban ilimi da malamai shi sai ga mutunan da Fatiha kirki bai iya karantawa ba, sai a zauna majalisa ana gardamar addini, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, har a koma ana kira malam wallahi ga muna gardama. To mun waye sa ai ba gardama aka ce ku je makaranta shine wajibin. Wannan gardama ba ta da amfani gare ku. Ina ba ta mafahimta. Yace a'a, tambaya yake yi, ya annabin Allah yake yi idan yayi ihrami, ya yake wanke kashin kansa. Fa wada'a Abu Ayyuba yadahu ala thawbin, sai Abu Ayyub watan ya daga ya dora hannayensa, hannunsa akan tufafi, akan wannan tufaf ya jayo sai ya dora. Fata'ata'ahu hatta badali ra'sahu, sai ya kace ya cudanya kansa, ya goga sa har sai da na fara ganin kansa a jika kenan, yana wanka ne ai. Thumma qala lil insani yasubbu alaihi alma, sai ya ce ma wanda yake zuba masa ruwa, da ya kama kan yasa kallan ya ji tunda bai kamata ya bar wani cikin sa ba, da ya ja ya murkuza kashin, ya murkuza kan, sai ya ce ma wanda ke zo masa ruwa, sub alayya, usbub, zubo ruwa. Fasabba ala ra'sihi, sai ya zuba ruwa a kansa. Thumma harraka ra'sahu bi yadihi, sai ya ci daga watan ya motsa kansa da hannayensa, ya motsa kansa da hannayensa. Fa aqbala bihima wa adbara, sai ya tahi da su gaba, akwai kyalle akai, an zo masa ruwa, haka sai ya sanya hannunsa akai ya motsa kansa ta hanyar hannu. Kaga kenan hannun yayi aiki kenan ko? Sai ya zo da hannu gaba kuma ya maido su baya, ma'ana kenan kaga ya wanke kuma ya dawo da shi. Thumma qala, sai ce haka za ra'aituhu sallallahu alaihi wasallam yaf'alu, ya ce haka na ga annabin Allah yana yi. Jama'a mun fahimta, ƙarshen gardama ta zo ƙarshe kenan ko? Yace haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Kuma kun san wani abu, malai suka ce Allah ba zai bar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam su danganta wa manzon Allah abin da ba haka yake ba. Shi yasa da Allah ya zaba cikin al'umma ta duniya baki ɗaya, sai Allah ya zabi shugaban halitta a matsayin amintacce, a matsayin aminullahi ala wahyihi, kuma dan gata na Allah subhanahu wataala, khaliluhu wa safiyuhu min khalqihi. Duk cikin halittar da Allah yayi, ba halittar da Allah yake ji, Allah yake ƙauna, Allah yake so, Allah yake ji da ita, yake alfahari da kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk cikin al'ummomi gaba ɗaya ba kamar al'umma ta manzon Allah. Ku ji abin da Allah ya ce ba, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Allah ce ku ne mafificiya, mafi alkhairin al'umma da Allah ya fito wa mutane. A cikin duk tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshe, Allah ya zaɓi mu ne top a rayuwa cikin duk wata al'umma, mun fita kima da daraja. Shi ya sanya ma idan aka je kiyama ka kisa kiyasta ɗan ciyarkin aljanna, ɗaya bisa ukun ɗan aljanna duk al'ummar manzon Allah ce. Ɗaya cikin ukun ɗan aljanna, ɗaya a raba mutanen aljanna kashi uku, to ɗaya cikin ukun al'ummar manzon Allah ne.
Ai Allah ya manzo Allah ya gata ko? Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To kuma sai Allah ya zabar masa da sahabbai wanda suke amintattu. Sai Allah ya zabar masa da sahabbai. Shi da Abu Ayyub yake cewa haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana aikatawa. Kace annabi ya faɗa yayi ko kaga ya ce bai faɗa ba, to wannan manzon Allah tintini ya faɗa, saboda ya san za a samu kazzabun, maƙaryata asu danganta ababe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, to annabin Allah ya ce ya tanadi mazauninsa cikin wutar jahannama, Allah ya kare mu. Da wannan abun ya faru, a wafi riwayatin, a wata riwaya, faqala Miswar ibn Abbas, sai Miswar ya ce wa dan Abdullahi dan Abbas, la umarika ba'daha abadan. Yace daga yau bazan ƙara jayayya da kai ba cikin sha'anin addini har abada. Kaga akwai sallama ma wanda yake gabanka a fagen karatu. Ba yana rage darajar ka bace, a'a, kai yarda cewa wane yafi kai kanka, wannan daraja ce gare ka. Mun bayyana. Amma in ka dai kanka cewa kai ka sani, to ba suka ce na da cikin mafi jahilcin mutane shi ne wanda zai daki kansa a matsayin malami. Na daga cikin mafi jahilan jahilan al'ummar wannan shi ne mutum ya doka cewa shi malami ne. Fahimta? Duk da kake ganin kai karatu, to akwai babin da in aka shiga to kai kana cikin daƙiƙan daƙiƙai a wannan babin. Ba ga ba ne? Yana da wuya mutun ya, musamman ma irin wannan lokaci, in ba wanda Allah ya ma ni'ima ba, a ce duka ulum, a bar zancen wasu abubuwa na daban na a cikin addinin musulunci ma, a ce ka hada ulumul islamiyya baki ɗaya, a ce ka karanta mustalahul hadith, ka goge karatu fa daban, gogewa daban. Kusan akwai karatu kuma akwai gogewa. Mun kusa yanzu karatu da ake amma babu gogewa cikin abubuwan ba. Ba ka ba ne? Yanzu zaka zo ka iske yaro a série C, série scientifique, wani ma hadda bac day gare sa, amma in ka tambaye sa cikin wayannan mace wace ce gogewa da goge, ba wani abu da yake ciki. Ba ka ba ne? Sai ka iske mutum, Malam Rashid, ba da kun nake ba. Sai ka iske mutum yana fama da yana kirarin shi dalibi ne na ilimi a ɓangare kaza, amma wata ibara ya kirkira ta bai taɓa kirkira komai ba a ciki. Ba a karatu haka, babu gogewa cikin abun. To akwai karatu kuma akwai gogewa. Kana iya kai karatu amma baka goge ba. Mun bayyana? To kuma a fage na karatu, matsayinka da da'i, so ake ka goge cikin abu. Ya mutu duk abun da zaka yi magana akan sa, kana da ilimi akan abu. Yanzu zaka iske wani kawai shi bakin hadisi ne, ana hita fiqh bai da san masail fiqhiyya ba. Wani kuma fiqhun ne, da an shigo hadisi an ba da sa. Wani kuma a'a, shi kawai lugha ce, kawai larabci ne tsantsa, ata ya'ani kawai. In aka dawo a fassara Qur'ani bai sani ba. Wannan kuma shi in za a karanta mai ya fassara ne zai iya fassara shi, amma kuma yi maka magana da larabcin bai iya ba. Duk ana samu. Da kaga ashe doka kaga cewa kayi karatu, to wani hanya ce ta toshe kanka ka je gaban malamai kai karatu. Kullun ka dinga doka cewa kai dalibi ne na ilimi, to kafin moruwar rayuwar. Allah ya dace da mu. Karibi sahabbai ne fa, sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba malamin da ya kai manzon Allah ya koyarwa da karantarwa, babu shi. Duk fasahar ka, duk da ka kai da pedagogy, shi manzon Allah duk wata method ta karantarwa ba wanda bai sani ba, ba wanda bai amfani da ita ba. Kuma wallahi sun gane, sun fahimta, sun gane. Ba abin da ba su gane ba, sai da ya tabbatar kowa ya gane komai, Allah ya dake sa. To kai wa ya gane? Wa ka koya maka karatu? Allah ya rufa mana asiri. To Miswar yake cewa dan Abbas, la umarika ba'daha abada. Yace daga yau har abada ni Miswar bazan ƙara jayayya da kai ba cikin addini, bazan ƙara gardama da kai ba. Gardama ba ta da amfani, musamman ɗaliban ilimi. Akwai mutanen da bai kamata matsayin ɗalibin ilimi ka zauna kana kana gardama da shi ba, saboda ka da daraja ce gare ka. Yanzu saboda Allah, wanda bai iya karanta Qur'ani ya doka ya karanta ba, qira'a ba ma qira'an bai iya karantawa, kuma ka zo kana Garba shi cikin addini, to kai ba kai wani jahilin. Wannan ya tambaye shi rukunnan musulunci bai san ba zai iya zano da su da kyau ba. In ga tambaye shi farillan arwalla a mazhabin Malikiya guda 14 ne, arkanus sala a mazhabin Malikiya guda 14 ne, ya zano maka su, wallahi ba zai iya ba, kuma ka zo kana gardabar addini da shi, kada wata kan lokaci ne. Kuma ai da ta gardama ba ta da amfani, ba ko ina ba ake gardama. Yi ƙoƙarin kawai kai dai kaga al'umma ta fa'idantu, ta karu kawai. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. A ƙarƙashin wannan 'yan uwa, abin da za mu ɗauka matsayin fa'ida ta wannan hadisi na farin cewa ya halitta, ya kamata, ya halitta idan mutum yana cikin harami, duk da mun ce ba a ci da gashin kai, to mutum zai iya wanke kansa, zai iya wanke kansa. Ina fatar mun fahimta, dan ya tsaftace sa, ya kuma ya ji sanyi a jikin sa. Mutum yayi zuwa ana gumi, zaka iya wanka ko kana cikin ihrami, sannan kuma wala Allah janaba za ta iya kama mutum, kuma zai iya yin wanka. Abu na biyu daga cikin fa'ida ta wannan hadisi, wannan hadisi na karantar da mu cewa ya cancanta, ya kamata ai munazara cikin masail ijtihadiyya. Ba ko ina ba ake munazara, ake zauna ana cece kuce a ɓangare na ilimi. A'a, sai akan abun da yake na masail ne ijtihadiyya, wanda za a yi ƙoƙari ne. Shi ma ba kowa bake ijtihadi sai wanda yake faqihi, inji malamai. Ba kowa bake ijtihadi yake da ta cewa cikin addini sai wanda yake faqihi, kuma faqihin ma usuli, ba faqihi zalla ba, faqihi kuma usuli. Allah ya dace da mu. Kuma so tari ana raba ɗaliban ilimi, raba kanmu da yawan munazara ba ta da in muka san baka shirya ba to kaka sa kanka, musamman ma irin munazara da ɗan qur'aniyun, saboda akwai shubuhat tare da su. Dole sai kakin ka fara munazara, ka fara deba da mutum kan abu, to ya kamata kai ba naka ba, abin da zaka kariya, abun da yake akan sa ka karance sa shi. Ko kun fahimta? Yanzu misali sai a ce an gayyato za a yi deba akan matsayar addini akan siyasa. Misali sai a gayyace matsalin kan ɗalibin ilimi ko malami, za a yi deba da kai akan matsayar addini akan siyasa. To ya kamata a ce ka san me ake cewa siyasa. Ba addinin kaɗai ba bai wadatarwa, dole ka san mecece siyasar, ka san abin da zaka yi magana akai, kana da ilimi akai. Ina fatar mun fahimta. Wata ɗaya cikin magabata, ka sa akwai munazara da ba sai an zauna ba. Ɗan Shi'a suka addabe su, ɗan Shi'a, an masa ɗan Shi'a ko? Masa ɗan Shi'a, ɗan Shi'a suka addabe su. Sai aka ce aka yi gangami, za a zo a yi munazara, za a tattauna. Da ya zo an taru a masallacin ɗan rona za a yi munazara, an cika. Yana zuwa sai ɗauko takalminsa ya sa a hamata a lallaɓuwa. A da aka zo, to wani kai lahiya ka zo takowa na baro takalmi waje, kai ka shigo da takalmi a ciki? Yace ah, labari ya sami shi cewa zamanin manzon Allah ɗan Shi'a na sashi takalmi. Sai shugaban za a yi munazarar da shi sai ya ce ai zamanin annabi babu shi, ai babu Shi'a. Sai ce a babu shi, amma to a tashi an kare da ban gaba da munazara ta kare. Yo to babu su, mi za mu zo bata lokaci akai? Eh, mi za a bata lokaci akai? Kage ta kanta munazara tana buƙatar ka karance ta. Haka ne ko? Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Yanzu misali akwai wani wanda daga cikin malamai, Abdul Malik, wannan mai su Abdul, yana da turanci yake yawan munazara da Kirista, Abdul Majid. Daga kusan Bible da suke takama da shi yayi su sani sa. Ko kun bayyana abin da suke takama da shi na Bible kin ya fi sanin sa. Ba jima wani ke bani labari, wani musulmi da wani Kirista nan gare aka zo ana maganar addini, sai Kiristan ya ce wa musulmi, kama min bakinka, kai me ka sani game da addinin ka? Sai ce ni zaka ce ba son ka cikin addini. Ce a to me ka sani? Yace to yanzu ina son ka ga min farilla arwalla guda nawa ne. Sai musulmin ya shiru.
Musulmin yayin shiru bai sani ba. To kai wannan ka shiga da ba da shi, wala Allah shi ya bi ka sanin abin da kake akai. To akwai buƙatar kafin ka shiga da ba zaka yi magana akan abu, to idan baka da ilimi ka ce gaskiya ni a yanzu ban shirya ma abin ba, a bar ni yi bincike akan mas'alar. Shikenan kawai ka zauna lafiya. Wasu daga cikin ɗaliban ilimi abin da ke rudar mu, ka ce baka sani ba sai kana ganin kamar girman ka zai faɗi. Wai wani bai sani, baka sani ba, kai aka turo annabi. Waye baka annabtaka? Waye baka annabtaka? Imamu Malik fa, Imamu Darul Hijra alaihi rahmatullahi ta'ala, Imamu ahlul Madina. Kadibi duk girman Imamu Malik a duniyar ilimi dai, in za a zano za a zana da Imamu Malik. Amma za a zo mutun zai taso ya ci kilanni daga garin sai zo wajen Imamu Malik tambaya, sai ya zo ya masa tambaya ce wallahi ban sani ba. Sai ce ba kai ba ne Malik dan? Sai ce ni ne. Kuma baka sani? Ce a ban sani ba. Nace ko ban sani ba. Yace to ni zan ce wa mutanen garin mu in naje, kace dan Maliku ya ce bai sani ba. Shikenan kawai. Eh, dan Maliku ya ce bai sani ba. Kaga ka huta ya huta. Eh, Allah ya dace da mu. Wani dalibin kawai ke ce bai sani ba, yana ganin kamar aibi ne gare sa, shi kuma ba haka ba ne. Manzo Allah ma ana masa tambaya ya shiru sai masa wahayi. Amsar bai santa ba sai Allah ya masa wahayi. Kun fahimta? Allah ya dace da mu. Daga cikin fa'idar wannan hadisi ɗan uwa, abin da za mu duka a matsayin fa'ida shine cewa akwai buƙatar kullun ɗalibai ilimi mu dinga koma littafin Allah da sunnar Manzon Allah, mu daina wasa da Alqur'ani da sunna, mu dinga karatun da za mu dinga hararo ababe. Shi fa Qur'ani ba dan a karanta ba ne fa a wuce, a litadabbur ne. So ake ka dinga tadabburin abun. Haka hadisan manzon Allah ka dinga tsakana istinbatin hukunci a ciki. Allah ya dace da mu. To sai gaba hadisi babi na 13, babul fasq al-hajj ila al-umrah. Babin mutun ya ɗauko niyyar aikin haji kuma sai ya mera ta umara. Mutun ya ɗauko niyyar aikin haji a miƙati kuma sai ka mera ta umara. Malace al-hadith as-sadis wa 30 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 236, an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, daga Jabir dan Abdullah Allah ya kara musu yarda, qala ya ce ahalla an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa ashabuhu bil Hajj wa laysa ma'a ahadin minhum hadin ghayra an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa Talhata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato ya ɗauki niyya ta aikin hajji da shi da sahabbansa. A tare da su sahabban babu wanda yake da hadaya banda annabin Allah da kuma Talha. Ai Musa Talha ko? Wa qadima Ali radiyallahu anhu min al-Yaman, sai Ali ya zo daga ƙasar Yaman. Fa qala sai annabi fa qala ya ce ahlaltu bima ahalla bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahlaltu nima na yi niyyar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi niyya da shi, ya ɗauki yayi ihrami da shi. Sai yake cewa fa amara nabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu, sai manzon Allah yayi umarni ya umarci sahabbansa an yaj'aluha umara, su bela wannan abun umara. Mun faɗa maka ce aikin haji idan mutum ya tafi kafin ayi aikin haji zai yi umarsa. Kun baita idan ka je a Saudiya ka je zaka yi aikin haji da sauran ayyuka, tunda ai aikin haji yana farawa ne fa daga 8 da watan Zulhijja, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, wannan su ne kwanakin aikin haji gaba ɗaya. Duka kwana shida ne ake, duka kwana shida ne aikin haji duka. In ka so ne ga ka maido shi kwana bakwai, ka fara daga kai tsawo abin nan yake da suna tawafi, wanda kuma daga nan in kai ihrami zaka yi yin sa cikin dai ka jima kwana shida ne. Yanzu sai ka tafi tun lokaci, misalin a ce sai mutum ya tafi cikin watan Zulhijja, Zulqa'ida ka tafi aikin haji, kuka sauka a Madina. Mun faɗa muka ce yanzu ɗan Niger da ɗan Najeriya ana sauke su a ina? A Madina. Kuma mun riga mun bayar muka ce akwai wurare guda biyar wanda ake son duk wanda ya je aikin haji ya kai ziyara a Madina. Haka ne mallam? Da ina da ina ne?
Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai kenan. Rauda ko? Ai rauda tana a masallacin. Muje biyu kenan, tunda nan ne kabarin yake. Aha, masallacin Baqi, ai maqbaratul Baqi, maqbaratul Baqi. Sai mi? Eh, Masjid Quba. To sai Uhud. Wannan su ne guraren da ba a son ka je ba kai ziyara ba. To idan aka ida ka zo miƙati, kana fitowa daga garin Madina zaka je Makka, shine zaka fara da shi. Wanda yanzu ana kiransa Abiyaru Ali. A da ana kiransa Zulhulaifa, ana kiransa Abiyar Ali. Idan ka je zaka yi niyyar aikin hajji, a nan zaka yi wanka, kobe kayanka na gida duka. Ka ɗauki niyyar aikin hajji. To niyyar muka ce kashi uku ce. Akwai qirani, akwai ifradi, kuma akwai tamattu'i. Mun bayyana akwai qirani, akwai ifradi, kuma akwai tamattu'i. Tamattu'in shi za mu fara da shi, wannan muyi bayanin sa. Shine mutun ya ɗauki niyyar umara. Kai niyyar umara a lokacin aikin hajji. Lokacin aikin hajji bai yi ba, akwai sauran kwanakin da za a fara, sai ka ɗauko niyyar umara. Idan ka zo da mu umara ababe ne kamar haka. Daga lokacin da ka ɗauki miƙati ita umara, ko a yoshe ne, abu guda huɗu ne yake a umara. Duka ka ɗauki miƙati, ka ɗauki ihrami a miƙati, ka sa wannan farin kyallen, ka fara talbiya daga nan sai ka isa ina a Makka. Kana zuwa Makka zaka je kai tawaful ziya'a, tawaful qudum, tawafi na shigowa Makka na biyan veni. Idan ka je kai tawafi guda bakwai, daga nan sai ka je ka yi raka'a guda biyu a Maqamu Ibrahim. Daga nan sai ka je rijiyar Zamzam ka sha ruwan Zamzam. Sai ka wuce abu ka je kai Safa da Marwa, ka je kai tawaf, sa'i tsakanin Safa da Marwa. Idan kai da shikenan kawai sai ka asi gashi ka kare umara, an kare umara shikenan. Shikenan umara. To idan kai da wannan, yanzu wannan hurin kyallen kaga akwai sauran lokaci ko? To sai ka cire saka aje. Duk abin da ya kamata aka haranta ma wanda yake cikin ihrami, kai an halitta maka banda abu guda ɗaya, shine kusantar iyalinka. Ba za ka samu da matarka ba sai ka kare aikin hajji baki ɗaya. Amma cire aka yawa za ka iya yi, saboda akwai sauran lokaci. In dai wannan wurin kyallen na cikin jikinka to ba za ka cire ba. Amma idan ka sake umara ka kare umarar, yanzu kuma abin da aka haranta maka za ka yi kai, amma banda kusantar iyalinka da wasanni da ita. Mun fahimta? To sai idan aka ce 8 da watan Zulhijja, yanzu 8 da watan Zulhijja, to sai ka sake wani wanka irin wankan da kai a miƙati. Yanzu ba sai an ce ka koma miƙati ba, ba za ka koma miƙati ba kai, tunda kana cikin Makka. To sai ka yi ihrami daga nan Makka inda kake, sai ka je ka yi abin da kai daga farko, sai ka wuce ka tai Mina. Kana zuwa Mina kwana za ka yi a Mina. Ana son ka je ka kwana a Mina, in sun samu kai sallar isha bayan ba da zawal, daga bayan azhar zaka tafi Minan kin. Ka dai kwana Minan. Washe gari bayan rana ta hito ta dago, tara kenan da watan Zulhijja ko radda nan wanda ba su suna azumin Arfa, to kai kuma sai ka tashi zuwa Arfa. Idan ka je Arfa ka tsayu a Arfa, zaka yi azhar da la'asar tare. Ba za ka yi azhar ba lokacin da ake, sai ka jira gab lokacin azhar zai fita, la'asar za ta shigo, sai ka kabbarta kusan kabbarta sallah. Za ka yi ƙasar ne a matsayin ka na matafi. Idan ka ida la'asar lokacin ta ya shigo, sai ka yi la'asar kuma ka ci gaba da tsayawa sai lokacin da rana ta abun nan, sai zuwa zawal, zuwa ghurubu shams, sai ka baro ta ka tahi Muzdalifa. Zaka zo Muzdalifa a ranar 9 ka kwana anan. Idan kai sallar subhan sai ka zo Mash'arul Haram, ka tsayu a Mash'arul Haram, ka dage da addu'a, ka tallallashin Allah, kana wa Allah kuka kafin rana ta fito. Kai ƙoƙari ka bar Mash'arul Haram ran sallah ce kenan ko? Sai mutun ya zo a ina? A Mina. Sai ka dawo Mina. Yanzu sai ka zo kai jiwa a hurare guda uku ne. To ba za ka yi jiwa ba wuri guda biyu, na ƙarshen za ka zo Aqaba, shi ne za ka zo ka yi jiwa. Kana jiwa a Aqaba kuma yanzu abin da ya maka saura shine ka koma kai dawafi. Ka je ka yi dawafi.
Yanzu wannan tawafin shine tawafin aikin hajji wanda zaka yi bayan kai jiwar sallah. Wannan tawafin shine tawafin da yake cikin tawaful ifada, shine tawafin da yake rukuni. In baka yi shi ba, aikin hajjin ka ya samu matsala. Eh, mun fahimta. Idan kai tawafi ka ida, to kuma yanzu zaka daman in ka zo in kai jifa, zaka ji zaka abun nan ne, zaka yanke abun yankan ka ne, zaka yanke abun yanka na hadiyarka, sannan kuma ka tafi kai wannan tawafin, sai ka dawo ka aski gashin kanka. Yanzu kuma zaka dawo Mina. In kai da zaka dawo Mina ka kwana radde da sallah, kai jifa huri guda uku, da al-kubra da al-wusta da al-aqaba. Rabbi da sallah ma haka, in kai kwana biyu sai ba, in kai uku ma ba laifi. In ka ida ran nabi ko na uku, ka ida jifan naka, sai kuma ka koma kai tawaful wada, tawafin ƙarshe. Shikenan haka kare aikin hajjinka. Ala da rashi kawai sai mutun ya tattaro kayansa, zaka nan wallahi ta shan bakan miya. Allah ya dace da mu. To mutun zai iya ɗauko niyyar umara kuma sai ta juya ta koma aikin hajji, kuma ya walwale aikin hajjinsa ya koma umara. Sai ka ɗauko niyya ka zo lokacin bai ba, sai ka sauƙi. To shi ne za mu karanta hadisin. Ina ta mimita saboda na ga alamun bana akwai alhazai da yawa ko. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala, yake cewa fa amara Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu an yaj'aluha umara. Da suka zo sai manzon Allah ya umarce su da su mira ta umara. Fa yaqufu, sai su tawafi, thumma yuqsaru, sannan su yi sesaye. Mun san sesaye ko? Ai kwafi yana bambanci da kolo. Shi kolo duka ne ake askewa, shi kuma sai za a bar wani gashi akai. Wai hillu, sai sauke umara, sun kare umara. Illa man ma'ahu alhadi, sai wanda ya zo da hadaya. In ka zo da hadaya ba za ka sauke ba umara, ko za ka yi tazarce ne kawai. Kaga kenan kai kirani, ka hada aikin hajji da umara a lokaci guda, da dawa da mi da ihrami ɗaya. Amma wanda ya zo ya sauke umarar, to sai ya sake wani ihramin. Mun fahimta? Mun gane da kyau? Masha Allah. Faqalu nantaliqu ila Mina wa dhakru ahdina yaqturu. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما أهديت، ولولا أن معي الهدي لأحللت. Wannan sabai ke cewa da suka sauke, da suka yi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya umarce su, to sai kuma muka tafi Mina. Daga ɗaya daga cikin mu kuma yana zubar da ruwa. Sai aka baiwa manzo Allah sallallahu labarin wannan, sai ya ce: law istaqbaltu min amri mastadbartu ma ahdaitu. Law da na fuskanci al'amari na, da ban juya baya ba, da ban yi hadiya ba. Akwai abin da yasa, saboda abin da aka haranta maka idan ka samu kai wasu daga cikin su. Ko kun bayyana? Saboda yanzu misali, idan mutum yana da wata matsala ta akai, to kuma kaga wani aiki ya karu akan sa. Idan mutum yana da ya cire aka he, wani aiki ya karu akan sa akan abin da aka dora masa akai. Sai ke cewa da a ce ban zo da hadayata ba. Muka ce hadaya shine abin da ake bayarwa na dabbobi, bahimatul an'am, ake ba da shi dan neman kusanci wa Allah subhanahu wataala. Shine hadaya, abin da ake neman kusanci da Allah da shi da dabbobin ni'ima. Muka ce hadaya kai ayi da raƙumi ta hilada. In baka da halin raƙumi, kai da mi? Da sa. In babu da sa, ko raƙumi ko taguwa. In babu raƙumi ko taguwa, kai da sa ko kuma saniya. In babu, rago ko tinkiya ko gosuru ko akuya. Wannan su ne dabbobin ni'ima. Mun fahimta? To manzo Allah shi da hadiya da yayi da raƙumi yayi, sallallahu alaihi wasallam, raƙumi yanka kusan guda 100. Eh, guda 100. Muka ce kuma akwai shiraku dam. Me shiraku dam? Shine ku bakwai ku haɗu ku sai raƙumi guda ku yanka. Mun fahimta? Ya za ku haɗa kuɗi ku bakwai, sai ku sai raƙumi ɗaya sai ku yanka. Ana haka nan a musulunci. Eh, mutum ba su sai da mutum bakwai, mutum bakwai za su haɗa su sai raƙumi Raƙumi wa a Saudiya tsare gare shi. Haka ne, raƙumi a Saudiya sai mutun ya shirya. Sai mutun ya shirya da kyau. Sai mutun ya shirya da kyau. Yace wahadat Aisha, sai Aisha tayi, sai jinin haila ya zo ma Aisha radiyallahu anha. Wace ce Aisha? Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa nasakat almanasika kullaha, sai tayi dukkanin wani aiki da ake cikin aikin hajji. Ghaira annaha lam tatuf bil bait, sai dai abu guda kadai bata yi ba, shine tayi tawafi. Mun fahimta? Duk abin da ake sa ayi tsakanin Safa da Marwa, a zo Mina a tsayi, a zo Mina ko a kwana, a zo Muzdalifa, a je Arfa, a je duka abin da ake yi cikin aikin hajji tayi, abu guda ne kadai bata yi ba, shine tawafi. Saboda ɗakin Allah ba a tawafi da shi, ba a tawafi sai da mi, sai da tsarki. Mun fahimta? Shi Ka'aba ba a kewaye ta sai mutun yana cikin tsarki. Mace idan haila ta zo mata a lokacin aikin hajji, to komi za ta yi bana tawafi. Muji da kyau, ba a gangan cikin tawafi. Zaki haƙura sai lokacin da jinin ya ɗauke ka kai tsarki, kuma ba a tawafi sai da arwallah. Eh, ba a tawafi sai da arwallah. Kuma wallahi mutanen mu na wasa, a zo ka iske mutun waya da aikin hajji, tawafin ga ya gagare shi. Tawafin ga ya gagare shi. Ɗakin nan da mutane da dama da za su mutu ba shi su shi ba, ko ba ka ba ne? Yanzu mutun nawa ne, mutun miliyonan suka mutu ba su taba zuwa ɗakin Ka'aba ba. Kai Allah shi maka ni'ima da baiwa shi zaɓe ka ka tahi. Kai da cewa ki a kira an kira ce ko wai annabi yake kira mutane ba, wai niyya ce. Ta maka wani niyya ce. Niyya ce. Ka zo ka kasa yin tawafi, ka komo hotel kana sallah a hotel. Mafiya mutane masu kyau sallah a hotel, ga harami mutun ya koma sallah a hotel. To sai ka koma ka tai kawai, ka tai Kano, ka koma ka tai mai ke zaman ka. Inda hotel ce kawai. Ba shi kenan ba. Allah ya samu wani lafiya. To Aisha tai duk abin da ake amma ba ta tawafi ba. Falamma tahurat, lokacin da tayi tsarki, wa tafat bil bait, sai ta yi tawafin ɗakin Ka'aba, fa qalat ya Rasulullah, yantaliquna bil hajj wal umra wa antaliqu bi Hajj. Qalat ya Rasulullah, ya annabi Allah, yantaliquna bi Hajj wa umratin, tace ya annabin Allah, mutane sun tafi da aikin haji da umara, su sun yi umara kuma sun yi aikin haji, ni ban samu yawancin ba, lokacin da zaka ina cikin larura, ban yi umarar ba, aikin haji ne kawai na samu. Fa amara Abdullah Abdurrahman bin Abi Bakar an yakhruja ma'aha ila at-Tan'im, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Abdurrahman dan Abi Bakar, dan uwanta kenan ko? Kuma kuskuren ba a barin mace ta kadewa, sai da manzon Allah ya sanya dan uwanta Abdurrahman, babanta guda, babansu guda shida, Aisha radiyallahu anha wa ardaha, an yakhruja ma'aha, ya fita tare da ita, ila at-Tan'im fa'tamarat ba'da al-hajj, zuwa Tan'im sai ta je ta yi umara bayan ta yi aikin haji. Bayan ta yi aikin haji sai ta yi umara. Tun lokacin da ta zo ana umarar, ita tana cikin larura ta mata, mun fahimta, sai ta haƙura da yin duk abin da ake tunda ai in ba tawafi ba aiki ya buɗe kyau mutane. To da tayi tsarkin sai ta yi aiki tawafi na aikin haji, sai ta ka ƙara ta ba manzo Allah, mutane sun tafi da lada, ga lada aikin haji, ga lada umara, sai ni kawai aikin haji fa dai na yi. Sai annabi ya ce wa Abdurrahman da ya rakan yata ta je ta yi umara. Ina fatar mu fahimta jama'a, mun fahimci wannan karatun. Mu ƙara hadisi ina wannan, mu ƙara hadisi guda ko mu je a gurgurde, sai mu ƙara hadisi guda ko hadisi biyu, mu liƙe babin, mu kange babin, sai mu bar shi a haka. An Jabir bin Abdullah qala, hadisi na 237, hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya kara musu yarda, qala yake cewa qadimna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun zo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu naqulu labbaik allahumma bil Hajj, muna cewa ya Allah, mu mun karɓi kiran aikin ka zungun zuwa aikin haji, ya Allah, mun kudurta mun karɓi kiranka, mun zo yin aikin haji. Fa amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faj'alnaha umara, sai manzon Allah ya umarce mu ya ce da mu maida ta umara. Sai muka yi umara da aka kare, sannan kuma ka ɗauki niyya ta aikin haji. Mun bayyana karatun ko?
Sun zo suna talbiya. Kaga su sun zo sun ifradi ne. Sai manzo Allah sallallahu ya abun nan ya ce su yi kirani, su hada aikin haji da umara. Amma wanda suka yi tamattu'i, manzo Allah bai ce musu komai ba. Kusan shi kirani shi da mutun ya ɗauko niyya guda biyu cikin aiki ɗaya. Ko kun fahimta? Mutun ya ɗauki niyya guda biyu, kai niyyar aikin haji da umara a cikin lokaci guda, kuma ka zo ka yi su a tare ba tare da kai sai farikin su ba. Kun gane yanzu? Daga miƙati sai ka kullo niyya, labbaik allahumma hajjan wa umratan, Allah ni na karɓi kiranka, na kudurta niyyar aikin haji da umara. Daga duk abin zaka yi, zaka yi ne a matsayin aikin haji da umara kake yi. To su kuma da suka zo sun ɗauko niyyar aikin haji shi kadai, ifradi kenan ko? Shi ne mutum ya ɗauko niyyar aikin haji shi kadai, to sai manzon Allah ya sa suka mira shi kirani. Amma kada mu manta akwai masu tamattu'i. Su ai masu tamattu'i wanda su niyyar sun ɗauko niyyar umara ce, in suka idata kuma sai su zo su yi aikin haji kuma a lokaci guda. Ko kun fahimta? Mun gane? Masha Allah. Ana al-hadith 38 ba'da al-200, hadisi na 238. An Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas Allah ya kara masa yarda, kale yake cewa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu sabihata rabi'ati bin Dhulhijja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, ya zo a safiyar 4 da watan Zulhijja. Uhillina bil hajji, suna masu niyyar aikin hajji. Ay qadima Rasulullahi wa ashabuhu fa amarahum, sai manzon Allah ya umarci sahabbansa an yaj'aluha umratan, su me da wannan aikin hajji niyyar suka ɗauko su ta umara, su yi umara kenan. Mun bayyana. Faqalu, suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inji su sahabbai, suka ce ya ma'aikin Allah, ayyul hilli? Qala al hillu kulluhu. Suka ce ya annabin Allah, wace irin saukewa za mu yi? Sai da ce ku sauke umarar baki ɗaya. Su sauke umarar baki ɗaya. Ya ke da sauke umarar baki ɗaya? Har kenan su yi umara, idan sun ki da umarar to kuma sai su kulle niyya ta aikin haji. Kar su yi kirani kuma kar su yi ifradi, tunda sun zo da niyyar mi ifradi. Kusa hanyar zufa alhazzama masu tafiya aikin haji ba su fahimci wa'annan ababen guda uku ba, anwa'un nusk. Wallahi akwai buƙatar mu ƙara mai da hankali gare su. Kuma duk wanda ya san zai tafi ya sauke farali ya je aikin haji, to alal aqalla cikin bakai komai ka wata shida kana karatu, kai rabin shekara kana zuwa makaranta. Ko kun banta? Saboda kada kai ibada bisa jahilci. Kai wata shida cikin bakai komai ba kai da yawa malaka shi mutun yayi simuwa yana tafiya karatu, ana farmakin ka. Kaga dai a wata shida da ikon Allah mutun ya dan samu yami ya kama abin da ya kama. Wallahi alazim wasu talbiya ba su iya ba. To ta yaushe ake zancin talbiya akwai wanda fatan ma bata gyaro ba? Eh, ta akwai wanda talbiyan ma ba ta kaga tana cewa innal hamda, innal hamda. Musamman innal hamda yana ta alhamdu. Kalmar alhamdu shine rishin motsi da rishin amfani. Wala innal hamda, dukkan dai wani rishin motsi da rishin wani amfani ya tabbata gare ka Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. An samu jarrabawa kenan ko? Kaga shi akwai buƙatar duk wanda zai je aikin haji to ya ware lokacin da zai dinga tafiya, ka gyara ibada ka na farin duk wani abu na ibada kai ƙoƙari ka san sa, ka gyara sallar ka ta gyara da kyau, ruku'in nan a gyara shi da kyau, mutun ya iya khushu'i cikin sallah. Wallahi alazim akwai mutanen mu suka je Saudiya aikin haji, idan suka ga ana karatu Laraba na kuka, abu mamaki ke ba su, su kamar mamaki suke yi, ma abin yana ba su mamaki. Wai ana sallah suna kuka, su yi ma Allah wani laifi. Shi ga shi dan shi wanda bai laifi, ga shi ba asumi da bai laifi.
Yasa wallahi duk wanda ya san zai ta aikin haji to ya koma makaranta, ka iya karatun Qur'ani da kyau, sannan kuma ai maka bayanin aikin hajjin nan dalla dalla. Saboda tsakaninka da wasu ejoji, ba duka ba, ina ƙara nanatawa, wasu ejojin gaskiya suna kyautawa, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Amma wasu kam kuna tahiya da su kai kuna shiga bari da ka rabu da su, ka rabu da su, ba sa da alaka da su. Wasu damun an kasuwa ne, damun wasu kasuwanci ne ke kai su. Kayo sayayya ka kana so a ƙara maka kilanni, su suna shiga a zo a ƙara maka kilanni, su wannan sun kware wajen nan. Ta wannan ɓangaren kan Allah ya taimake su wallahi. Amma ayi tsaye tsayin daka a nuna bayin Allah, inda Allah bai dora musu ba, ko an ɗauke su wannan aikin ne, kai ne kamata ka wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Daga ya zan wajibi duk wanda zai ta aikin hajji, mu ji da kyau, ka san menene rukunin aikin hajji guda huɗu. Mun yi bayanin su ai, muka ce aikin hajji da rukunai guda huɗu. Muka ce kuma ar-rukunu huwa ma la yasihhu al-hajj illa bihi, shine duk abin da aikin hajji bai yi wa sai da shi. In ka bar ɗaya daga ciki ka samu aikin hajji ka samu matsala. Abu guda huɗu ne. Da farin al-ihram shine niyyar shiga aikin hajji. Na biyu muka ce shi as-sa'yu bayna as-safa wal marwa, mutun ya sa'i tsakanin Safa da Marwa. Na uku tawaful wada, tawaful ifada, afwan, tawaful ifada, tawafi da ake na ziyara. Na huɗu na ƙarshe shine al-wuquf bi Arfa, tsayuwa Arfa. Duk wanda ya bar wannan ɗaya daga cikin wannan ya samu matsala. Akwai abin da kuma ake kira wajibat, wajibatul Hajj, irin su al-mubitu bi Mina, al-mubitu an-nuzul bi Mina, al-mubitu bi Muzdalifa. Duka wannan ya kamata a ce ka san su. Sannan kuma a koya maka mahazuratul ihram. Akwai abin da in mutun ya sa ihrami bi haramun ne yayi su, an har an hana shi in yayi kuma ga hukuncin sa. Ka san abun, ka san hukuncin sa. Ina fatar mun fahimta. Amma sai mutun ya tayi aikin hajji ya cire akahi da ihrami, kaga mutun ya sa baki hannu cikin baki ya cire akaiwa, kuma ya zama sa haka nan kawai. Daga ko buƙatar mutun ka je a kuna maka duk wa'annan ababen da sunnonin aikin hajji duka ka san su, da kuma anwa'ul misk ka karanta a ilmance. Kuma duk inda aka ce ga wata addu'a da ake yi, to kai ƙoƙari ka nace ka dage wajen koyon ta, ka iya ta. Mutun ya dage, saboda abin da mutane su gane fa, wannan ɗakin na Allah in mutun ya je fa ba ƙaramin sa'a bace kai ba a rayuwa, ba ƙaramin sa'a bace kai a rayuwa. Kuma addu'a in kai a can Allah na karbiya direct. Sannan kuma in kai aikin hajji bisa ilimi, to sakamakon abin da Allah zai baka na tukuci shi ne kawai Allah ya baka aljanna. Ma wanda sharadi wallahi sai kai bisa ilimi, sai yadda kai yadda manzon Allah ya kai. Mun bayyana? To ya zaka gano ya manzon Allah ya aikin hajji? Dole sai ka je makaranta, sai ka je makaranta a karantar da kai. Addinin musulunci ba abin da zai kiwa babu karatu a cikin sa. Mai haƙuri, ba abin da yake yi a ciki da sunan addini babu karatu. Duk wani abu na shari'ar Allah to karatunta ake yi. Azumin nan sai an karance shi, aikin hajjin nan sai an karance sa, zakkan nan sai an karance sa, baka ba ne? Komai na addini karatu ne. Shine hikimar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya datar da mu abin da mun ka faɗa zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna ƙara tawassul da sunayen Allah Al-Hayyu Al-Qayyum. Duk bawansa wanda bai samu ya tafi ya leko wannan ɗakin ba, Allah ya sare masa, Allah ya sare wanda suka je kuma Allah ya karɓa musu abin da suka gabatar na ibada. Allah subhanahu wataala ya dace da mu, ya samu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, shalla la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.